One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Kotun Shari'ar Musulunci da ke hedikwatar Hukumar Hisba ta Jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Malam Sani Tanimu Hausawa, ta yanke hukuncin ɗaurin watanni 7 a gidan gyaran hali da tarbiyya, ko zaɓin tarar 50,000 ga matashiyar nan 'yar TikTok wato Ramlat Muhammad. Tun da fari, Hisba ta gurfanar da matashiyar ne bisa tuhume-tuhumen fitsara da rashin tarbiyya da yaɗa baɗala da kuma yawon banza, wanda kuma hakan ya saɓa da sashi na 385 na tafiyar da shari'un jihar Kano. Wakilinmu na Kano ya rawaito mana cewa babban kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Daurawa, ya tabbatar da cewa za su ci gaba da kai sumame wuraren da ake zargin 'yan kwaltar na zama. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV, sannan idan wannan shi ne karonku na farko da kuka shiga channel ɗinmu, to kada ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗinmu na One Arewa TV ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.